Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Somalia, bala'in yunwa mafi muni a cikin shekara 40 a ƙasar na kunno kai. Dubun dubatan jama'a na fuskantar matsananciyar yunwa da kuma mutuwa. Magoya bayan wata mai zanga-zanga 'yar shekara 16 da aka kashe a Iran sun gaya wa BBC cewa dakarun tsaro sun sace gawata kuma sun binne ta a asirce. Dubun dubatan 'yan Somaliya waɗanda da yawansu yaƙi ya ritsa da su na cikin yanayin yunwa. Yawan yaran da yunwa ke kashewa na ƙaruwa, kuma jami'an gwamnati sun shaida wa BBC cewa nan da 'yan kwanaki ko makonni wani babban bala'in yunwa zai afkawa dukkan Somaliyar muddin ƙasashe ba su ƙara agazawa cikin gaggawa ba. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Andrew Harding daga Baidoa, birnin da ya samu kansa a tsakiyar fari mafi muni a ƙasar a cikin shekara 40.
A cikin wani asibiti da ya cika makil da jama'a, ana iya ganin alamomin yunwa masu tayar da hankali. Tsamurarrun fuskoki da yunwa ta ci ta cinye. Uwaye na neman ganin yaransu sun samu sun rayu. Somaliya ta taɓa samun kanta cikin wannan yanayi a baya, amma a garin Baidoa likitoci da ma'aikatan jinya na shiryawa fuskantar wani sabon bala'in. A rayuwarka ka taɓa ganin abu mai muni kamar haka?
No.
A'a.
Wannan ne mafi muni?
Eh.
Fari mafi muni kenan a cikin shekaru 40 yayin da sauyin yanayi ke yi wa ƙuryar gabashin Afirka illa. An kawo Ali ɗan shekara 3 ƙafafunsa a kumbure, wata alama ta yana fama da tamowa mai tsanani. Yana kuma fama da ƙyanda, mahaifiyarsa ta zura idanu kawai tana fargabar rasa ɗanta na uku.
So this woman here has lost two of her children.
Wannan matar ta rasa yaranta 'yan mata biyu a makon da ya wuce. Asibitin dai na ta faɗi tashi.
Wasu lokutan mukan rasa magunguna.
Rasa magunguna hakan abin takaici ne ko?
Idan haka ta faru akwai ban tsoro sosai saboda mutane suna mutuwa kuma ba za ka iya taimaka musu ba.
A cikin garin kuwa mai cike da ƙura, ƙarin iyalai ne suke isowa a kowace sa'a, sannan suna kafa inda za su zauna. Da yawa sun tako ne da kafafunsu tsawon kwanaki ko kuma makonni. A faɗin Somaliya, miliyoyin mutane ne ke irin wannan tafiyar ɗauke da abin da bai taka kara ya karya ba. Amma labaran dabbobin da ke mutuwa da kayan gona da yadda salon rayuwar karkara take da sauyin yanayi ba zai ragawa ba a yanzu. Fatima ta yi tafiyar makonni 2 kafin ta zo nan. Tana ɗauke da 'yarta mai shekaru 3, amma 'yar ta mutu saboda yunwa a hanya. Dole muka bar ta a gefen titi, in ji ta, ba mu da ƙarfin da za mu binne ta. Mun ji kuraye ma suna nufo inda take.
Officially, no famine has been
A hukumance dai har yanzu ba ayyana cewa akwai fari a Somalia ba, amma a yau a yanzu kuma mutum 300,000 ne ke rayuwa a cikin yanayi na fari da kuma wasu mutum miliyan 2 da ke fuskantar yunwa. Saboda haka yana da wuya ka iya tuna wani yanayi da ya fi wannan buƙatar kawo tallafin gaggawa. Akwai dai taimakon da ke zuwa nan Baidoa da kuma ƙarin shirye-shiryen taimakon, amma ana samun tsaiko sosai.
Abubuwan da muke yi yanzu, su ya kamata a ce mun yi watanni 3 da suka wuce. Saboda haka a zahiri take cewar mun makara. Ina jin wani bala'i na tafe a nan yankin.
Amma fari ba shine kalubalen ba kaɗai. Somaliya tana cikin yaƙi na tsawon lokaci da mayaƙan jihadi.
There's fighting going on today.
Akwai faɗin da ake a yau can ƙasa daga inda nake. Wani ɓangare ne na rikicin da ya addabi Somaliya a tsawon shekaru 30 ɗin da suka gabata. Sannan kuma a yanayi na fari ba shakka shiga irin waɗannan al'ummu na karkara abu ne mai haɗari kuma wanda za a kashe kuɗi sosai. Wani lokacin abu ne da ba zai yiwu ba. A wasu yankuna sojojin da ke goyon bayan gwamnati na taimakawa al'ummun da suka rasa na yi. Amma garin Baidoa ya kasance wani tudun mun tsira. Kuma yayin da mazajen ke yaƙi, matan Somaliya ne ke sa ido. Kwanan nan Fatima Umar ta binne ɗanta mai shekara 10 a cikin sansanin nan a nan, a bayan inda suke fakewa. Rayuwa dai ta koya wa Fatima juriya. Tana kuma da ƙarin ƙananan yara huɗu da za ta kula da su. Ba zan iya makokin ɗana ba, Babu lokaci, in ji ta. Ina buƙatar na nemi aiki da abinci domin ciyar da sauran yarana. Ɗanta Diro ɗan shekaru 11 dai yana sauraron ta. Amma ya kasa daurewa bayan da aka ambaci sunan ɗan uwansa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Uganda, wata ma'aikaciyar lahiya ta rasu bayan ta kamu da ƙwayar cutar Ebola. Yaji ma'aikatar lahiyar ƙasar, Margaret Nabisubi, ya shekara 58, ita ce ma'aikaciyar lahiya ta huɗu da ta mutu da cutar a wannan annobar. Ma'aikatan lahiya a Uganda sun bayyana damuwa kan rashin isassun kayan kariya yayin da suke kula da marasa lahiya a farkon annobar. Jakadar Rasha a Washington, Anatoly Antonov, ya ce taimakon soja na baya-bayan nan da Amurka ta ba Ukraine ya ƙara yiwuwar ɓarkewar yaƙi kai tsaye tsakanin Rasha da ƙasashen yamma. Amurka dai ta ƙara ba Ukraine wasu ƙarin muggan makamai da kuɗin su ya kai dala miliyan 600. Sun haɗa da ƙarin bindigogin atilaran HIMARS waɗanda a kwanan nan suka taka muhimmiyar rawa a nasarorin da sojojin Ukraine suka samu kan Rasha. Dakarun tsaron Iran sun sace ga wata yarinya a shekara 16 mai zanga-zanga kuma sun binne ta a asirce a wani ƙauye. Haka dai iyalan Nikar Shakarami suka gaya wa BBC. Kwana 10 da suka wuce ne Nikar ta ɓata bayan ta shiga zanga-zanga a birnin Tehran. Tashin hankali ya ɓarke a faɗin Iran ɗin ne bayan mutuwar Mahsa Amini mai shekara 22 a hannun 'yan Hisba a watan jiya. Fiye da mutane 100 ne suka hallaka kawo yanzu. Ga rahoton Imam Sali.
Nika Shakarami kenan, wata matashiya mai kunya da ake gani a nan tana rera waƙa tare da abokai. Ta shiga cikin zanga-zangar, an kashe ta 'yan kwanaki kafin cikarta shekaru 17. Iyalanta sun shaidawa BBC cewa hukumomi sun yi awon gaba da gawarta tare da binne ta a wani ƙauye, duk da burin iyayenta. Sun damu da yiwuwar jana'izarta za ta ƙara tunzura tashin hankali. A halin yanzu 'yan matan makaranta sun shiga zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Iran. A nan Tehran, babban birnin ƙasar, suna yin maci a kan tituna suna rera taken mutuwa ga mai mulkin kama karya. A halin yanzu dai matasa ne barazana mafi girma tun fiye da shekaru 10 ga shugabannin musulunci masu tsatstsauran ra'ayi. A nan birnin Saqqez na Kurdawa, 'yan mata 'yan makaranta na kururuwar Jan da Jiyan da Azadi, ma'ana mace da rayuwa da kuma 'yanci. Taken da ya zama tambarin wannan zanga-zangar. Yanzu a cikin makonninta na uku, wannan zanga-zangar ita ce mafi daɗewa, sannan zanga-zanga mafi bazuwa game da jamhuriyar musuluncin. Jagoran addini ya kira su tarzomar da ƙasashen yamma ke marawa baya, amma waɗannan matasa masu zanga-zangar sun ce jagoran addinin ya zargi kansa kawai, kuma dole ne ya sauka.
To a ɓangaren wasanni kuma, kyaftin ɗin Senegal Kalidou Koulibaly ya soma wasansa na farko a ƙarƙashin sabon manaja Graham Potter yayin da Chelsea ke tunkara AC Milan a gasar Champions League ta daren nan. Koulibaly ɗan shekara 31 ya zauna a benci a wasanni biyu da Potter ya jagoranta. Tsofaffin 'yan wasan Chelsea Olivier Giroud da Fikayo Tomori na bugawa AC Milan. Za ku sami dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan London.